أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa a wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shiri na fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar kullum, kamar yadda muka saba, wannan shiri yana zo muku ne daga Alwilaya TV Hausa, a inda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Yau ma Allah ya ba su ikon halattuwa wannan zaure. Akarmakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Muhammad.
Barkanku da wannan lokaci, malam.
Barka ka dai, Malam Muhammad.
Sannan ku, malam. To masu kallon mu masu daraja, in ba ku manta ba, a cikin abin da ya gabata malam muna bahasi tare da su ne akan wato 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a inda bahasi ya kawo mu kan magana akan Nana Ummu Kulthum, wanda malam ya ɗauko mana bayani akan batu na yaya ma'ana rayuwarta ta kasance da kuma jana'izar ta, duk da dai ita ba a samu wani wato bayani ba a cikin tarihi na yanayin rayuwarta yadda ya gudana kamar yadda ya gabata. Sannan malam dai ya ɗauko mana magana akan cewa yaya batu na jana'izar ta ya kasance, kuma a nan ne muka dakata. Insha Allahu ta'ala a nan muke sa ran za mu ɗora insha Allahu ta'ala. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka. A karmakallahu, mun sake waiwaiwa zuwa gare ku, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum, azamallahu ujurakum wa taqabbal a'malakum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Muhammad, kamar yadda kuka yi ishara, muna magana kan abin da yake da alaka da jana'iza din Nana Ummu Kulthum.
Na'am malam.
Wanda a nan malamai sun ruwaici wata hadisa da wani abu da ya auku, wanda mun yi ishara da nuni ga duk mutumin da yake bincike akan zantukan malaman nan ya san cewa sun kai ruwa rana akan wannan ƙadiyya din. Wani lokaci ma za ka ga kamar suna karo da juna in sahhat ta'bir, ko kuma mutum yana faɗin wata magana da alhaƙu wal insafu za ka ga nesa ko a kusa bata da wani alaƙa da matani ɗin ruwaya ɗin. Wanda a zaman da ya gabata na faɗa cewa suke sharhi akan ruwaya ɗin,
malaman da suke sharhi akan abin da suke faɗa daban, watakila shi kuma abin da matanin yake nuni zuwa gare shi.
Wani lokaci gaskiya za ka ga zantukan su sun yi hannun riga da matani ɗin. Kamar yadda na faɗa a zaman da ya gabata, kullum yadda ai wasalan li laila wa laila la tuqiru bi hadha wala bi dhaka. Matanin hadisi din mun karanta shi cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cikin damuwa da kuma kuka. Kuma a ƙarshe Khalifa Usman shine wanda yake da haƙƙi na ya shiga cikin kabarin ita Nana Ummu Kulthum, kasantuwar shi mijinta.
Sosai.
Wannan yana nuna ya fi kowa haƙƙi a kanta. Amma wannan hakkin nashi suka ce uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana shi haƙƙi ɗin. Illa bahasi a nan na farko da malaman nan suka kai ruwa rana, menene ya auku? Uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana shi wannan haƙƙi ɗin. Mun faɗa akwai zantuka mabambanta a kai cewa menene ya auku. Zance na farko suka ce laifi ya yi, illa laifin da ba su bayyana wani irin laifi ba ne. Wannan kuma shine abin da za mu iya cewa ya zo a Sahihul Bukhari bayan kawo hadisi ɗin, yake cewa qala Ibn Mubarak, taimaka a haska mana, qala Fulaihun arahu ya'ni Azamba za a taimaka haska muna. Qala Abu Abdullah liyaktarifu ay liyaktasibu. Mai sharhi yake cewa arahu ay azunnu muradahu bi qawlihi lam yuqarib ay lam yaktasib dhanban. Wa atal Bukhari bil mufradati al qur'aniyya li yu'ayyida kalam Ibn Mubarak. Bayan mai babban littafi Bukhari ya kawo kissa din na abin da ya auku na hana Khalifa Usman hakkin shi na shiga kabari, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki hakki ɗin ya ba Abu Talha.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu manzon Allah kafin ya ba Abu Talha hakki ɗin ya tambaya hal fikum min ahadin lam yuqarif al-laila,
Na'am.
a cikin ku akwai wani wanda bai yi laifi ba?
Na'am.
Ibn Mubarak ya ce kala Fulaihu, Fulaihu ya ce lam yuqarib ya'ani adh-dhanba, wanda bai aikata laifi ba.
Na'am.
Imam Bukhari sai ya kawo aya Alqur'ani liyaktarifu ay liyaktasibu.
Na'am.
Mai sharhi da ta'aliki Dr. Mustapha yake cewa ai azunnu da yake cewa arahu ya'ani adh-dhanba, yanzu zai yi sharhin me yake nufi.
Na'am.
Yace arahu ai azunnu muradahu bi qawlihi lam yuqarib, ina kyautata zaton cewa abin da yake nufi a lokacin da yake cewa hal fikum min ahadin lam yuqarib, yana nufin ai akwai wani a cikin ku lam yaktafi dhanba, wanda bai aikata laifi ba.
Na'am.
Wa atal Bukhari, mai babban littafi Bukhari ya zo da kalma ta Alkur'ani saboda ya ƙarfafa maganar Ibn Mubarak cewa lallai lam yuqarib yana zuwa da ma'anan menene? Lam yaktasibu, ai basu yi menene?
Bai aikata ba.
Bai aikata laifi ba.
Na'am.
Liyaktarifu, wannan kalma din mufrada qur'aniya, kalma ta alqur'ani da ya kawo, mai sharhi ya ce li ayyida kalam Ibn Mubarak, ya zo da ita ne saboda ya ƙarfafa maganan Mubarak, Ibn Mubarak da yake cewa arahu ya'ani adh-dhanba, yana nufin laifi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka zance na farko suka ce laifi ne Khalifa Usman ya yi, wanda ya sa wannan laifin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga ya kamata ya ɗauki abin da yake hakkin shi ne ya ba wani.
Haƙƙinsa.
Wannan kaga yawa, kaga a ɗauke a ba wani.
Haƙƙinsa mafi girma, haƙƙin iyalinsa. Na'am. A ba wani wanda yake ba shi ba.
Illa kawai wannan wani irin laifi ne.
Na'am.
Wannan kaga bahasi a nan yake. Wannan a ina ya zo? Aljami'u al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a haska mana wa sunanihi, Sahihul Bukhari wanda aka fi sani da Sahihul Bukhari, marubucin littafin Muhammad ibn Ismail ne, ta haƙiƙin Muhammad Zuhair ibn Nasir Nasir ne, bugun Daru Ɗaukin Najani, bugu na farko shekara ta 1422.
Sallallahu alaihi wasallam.
Littafi yana da jizi'i 9, jizi'i na biyu, shafi na 91.
91. Na'am.
Wannan kaga mahanga ta farko shine cewa laifi Khalifa Usman ya yi, kuma laifin da ya cancanci uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya hana shi wannan hakkin nashi.
Alaihi wasallam ya haƙƙin nasa na iyalinsa.
Wannan daga cikin malaman da suka tafi akan cewa lam yuqarib yana nufin laifi akwai Al-Khattabi, an haska muna a zaman da ya gabata mun faɗa, ya ce ma'ana ku ai lam yudhnib, ma'anar shi bai aikata laifi ba. Wanda kaga madamar za mu tsaya mu da matanin da Bukhari ya ruwaita da wannan ta'aliƙin da ya yi na kawo magana Ibn Mubarak da ayyada shi da aya Alƙur'ani, babu shakka abin da yake karar a bayyane a Sahihul Bukhari shine cewa ya yi laifi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana shi.
Na'am. Na'am malam. Ƙwarai.
Wannan dai ma damar za mu tsaya da mu da matanin da yake cikin Bukhari, ba a yi dama da hagu ba.
Da mu da matan ne, ba maganar wanda zai zo ya
Kada an za a ce abinda Sahihul ba kuma abinda Bukhari ya fahimta a wannan tunda shine laifi.
Na'am. Laifi.
Wannan yasa ya kawo maganar Ibn Mubarak ya ƙarfafa shi da menene?
Na'am.
Aya Alqur'ani.
Na'am.
Illa kawai a ce yayi laifi, wannan zai nuna cewa abu na farko da zai zo a ƙwaƙwalwa, wannan dole ya zama fa babban laifi ne fa.
Na'am. Tunda ba ƙaramin laifi ba ne ba zai yi yiwu a ce an hana masa haƙƙi na iyalinsa.
Wa illa in ɗan ƙaramin laifi ne, ba abin da zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karɓe mishi hakkin shi.
Na'am.
Wannan dole ya zama babban laifi ne.
Ƙwarai.
Wannan a bisa ɗabi'a dole malamai su nema mishi wata fuska ta daban.
mafita, Ƙwarai.
Wanda yasa aka samu zance na biyu mai cewa la, laifin da ake magana a nan fa shine ya kasa jure ma wafati ɗin, bai shagaltu da wafati ɗin da juyayi ɗin rabuwa da 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, sai ya tafi kusantar kuyankun shi.
Da jimami ba nata. Na'am. Na'am.
Waƙila lam yujami' ahlahu.
Na'am.
Zance na biyu shine Malam Kili, wanda kaga ba Malam Kili ba ne, amma dai shi mai wannan littafin ya ce wakila Malam Kili ya ce lam yujami' ahlahu, wato wane ne bai kusanci iyalin shi ba, sai ya zama cewa ya zo ya jibinci wannan al'amari ɗin, wanda yake nuna cewa Khalifa Usman a wannan lokacin ya kusanci iyalin shi kusantar da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana ganin cewa wanda ya irin ta bai kamata ya sanya mamaci a cikin kabarin shi ba, ko da kuwa shi ne ma'abuci wannan haƙƙi ɗin.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan kaga dole ne shi ma ya zama a bisa ƙa'ida wani nau'i ne na kusanta da yake hana wannan aiki ɗin.
Na'am.
Wa illa mujarradin kusanta a ce kuma za ta hana wannan kaga wani abu ne da insafi za a yi tambaya, wannan ai ba laifi ya yi ba.
Na'am. Na'am. Wato malam, a daidai nan wato tambayoyi da dama za su bujuro akan wannan hadisin.
Za su bijiro mana, za su
Tunda tambaya za ta iya zuwa ta ce to misali idan ya kusanci iyalinsa wannan zai sabbaba mai haramci kenan na iyalinsa.
wannan kaga wannan shi kaga tambayoyi ne wanda yana nuna cewa an ƙwace mishi wani haƙƙi wanda ya kamata su kalli an ƙwace mishi haƙƙi.
Kaga tambayoyi da dama ire-iren wa'innan za su dinga zuwa. Na'am. Kuma wannan zai nuna cewa kamar ya yi haramci ne malam. Wannan ya saka misali ya yi laifi, haramci ne aka ƙwace masa.
Wannan kaga za su koma bazance na farko. Wannan yasa shi bayan ya kawo wakila a ci gaba ya ce Malam Kirmani ya fahimci cewa a nan fa akwai tambaya fa, to me hikima ne ku fassara muqarafa da kusanta iyali kuma ku hana mishi hakkin shi?
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ya ce la'allaha hiya annahu lamma kana an-nuzul fil qabri limu'alajati amrin nisa lam yarid an yakuna an-nazul fihi qarib al-ahadi bi mukhalatati an-nisa'i.
Mm.
A taimaka a haska muna, litakuna nafsuhu mutma'inna sakinatan kan nasiya lishahwa.
Mm. Na'am.
Yake cewa wala Allah hikima din shine a dunkule ana so ya zama cewa wanda zai shigar da mamaci a kabari ba wani mutum ba, ana buƙatar a samu zuciyarsa ta kasance cikin tsabar natsuwa da sakina ɗin da ya manta da sha'awa.
Na'am. Mm.
In ya zama cewa yana kusantar iyalin shi, ko da kusanta ce ta halaliya, ya yi wankan tsarkin shi, amma yanzu yana kusa da menene shawa da daudar duniya in sa hatta biyar.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Wanda kuma yanzu shi kuma wannan da zai je lahira, yanzu kafar shi ce za ta shiga barzahu, akwai buƙatar lokacin da zai tafi lahira kar ya haɗu da wanda yana kusa da menene ya fito daga shawa.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Wato wannan da a cikin masu ƙoƙarin nema masa mafita ne malam.
Masu ƙoran bayani. Saboda haka yanzu menene alaƙar shi da Khalifa Usman?
Mm.
Ya ce yuqalu inna Uthman fi tilka laila bashara jariyatan lahu فعلم رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك فلم يعجبه حيث شغل عن المريضة المحتضرة بها، وهي أم كلثوم زوجته بنت الرسول صلى الله عليه وسلم، فأراد أن لا ينزل في قبرها معاتبة عليه.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace wala yanzu kun gano me hikimar mafassara muqarafa da abin nan?
Na'am.
Wannan yana nuna ma cewa shi kanshi ya san cewa in muka ce muqarafa yana nufin kusantar iyali. Wannan yana da buƙatar mu bayani me alaƙar shi da sa mamaci a kabari. Yace alaƙar shi shine ana so wanda zai sanya mutum kabari din ya zama menene, ya manta da wani abu sunan shi sha'awa.
Na'am. Mm. Mm. Sha'awa. Na'am.
To yanzu mun ji kayi wannan bayani, me alaƙar shi da Khalifa Usman? Ya ce aha, kun san alaƙar shi? Ana cewa Khalifa Usman a daren da ita na Ummu Kulsum ta yi wafati, yana da jariya boya, ya kusanci baiwar tashi.
Na'am. Na'am.
Manzan saboda haka sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gano wannan aikin dai.
Alaihi wasallam.
Wannan kaga kada an taya akai manzan Allah ya gane, wahayi ya kai mishi.
Mm. Na'am.
Falam yu'jibhu, wannan aikin da Khalifa Usman yayi bai burge uban tafiya al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Mm. Mm. Alaihi wasallam. Na'am.
Me yasa? Haifu shagala anil marida al muhtadara, ya kauda kanshi ga marar lafiya kuma wacce yanzu ana ƙoƙarin karɓar ranta.
Na'am.
Shi marar lafiya iyalin shi ce, an yi zama na so da ƙauna, gashi yanzu ba ta da lafiya kuma an zo karɓar ranta, amma tare da haka duk ya kau da kai daga wannan al'amari din.
Na'am. Daidai lokacin da take.
Wannan kuma marar lafiya din ya ce wahiya Ummu Kulthum, ita ce Ummu Kulthum matar shi, yar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka sai manzon Allah ya hana shi ya shiga kabarin mu'atabatan alaihi, saboda ya zama cewa ya ladabtar da shi.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa aikin da ya uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je daɗin shi, kalla ya faɗa bai burge manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Bai ji daɗin sa ba. Alaihi wasallam ba. Na'am.
kuma kada'an bai burge Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan yasa Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam labari.
Na'am.
Wannan kaga mahanga ta biyu.
Na'am, akramakallah.
Za a taimaka a ɗauke muna saboda mu haska a ina muka ɗauko wannan magana ɗin. Wannan marubucin littafin Umdatul Qari ne, Sharhu Sahih al-Bukhari, marubucin littafi ɗin Badruddin al-Aini ne, wafatinsa shekara ta 855, bugun Daru Ihya Turas al-Arabi ne, Beirut. Littafin yana da juzi'i 25 za'id 12. A juzi'i na 8 muka ɗauko magana, shafi na 76.
Na'am.
Wannan kaga malami mai mahanga ta biyu, wato shi malam Kirmani, ba na cewa shi Badaruddin Aini shine mahangar shi ba.
Na'am, akramakallah.
Malami na biyu da ya tafi a wannan mahanga din shine Ibn Battal.
Na'am.
Ku haska muna ibara shi, mun karanta ibara shi.
To shi ma wannan akan wannan mahangar ta biyu ne.
Akan cewa ya kusanci iyali ne, mun karanta shi a lokacin da muna magana na Ruqayya.
Na'am. Na'am, akramakallah.
قال ابن بطال: أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يحرم عثمان النزول في قبرها، وقد كان أحق الناس بذلك لأنه كان بعلها وفقد منها علقا لا عوض منه، لأنه حين قال عليه السلام: أيكم لم يقارب الليلة أهله، سكت عنه عثمان، سكت عثمان ولم يقل أنا، لأنه كان قد كارف ليلة ماتت بعد نسائه، لأنه كان قد كارف ليلة ماتت بعض نسائه، ولم يشغله الهم بالمصيبة وانقطاع سحره من النبي صلى الله عليه وسلم عن المقارفة، فحرم بذلك ما كان حقا له وكان أولى به من أبي طلحة وغيره.
Alaihi wasallam. Na'am.
وهذا بين في معنى الحديث.
Na'am.
ولعل النبي صلى الله عليه وسلم قد كان علم ذلك بالوحي فلم يقل له شيئا، لأنه فعل فعلا حلالا، غير أن المصيبة لن تبلغ منه مبلغا يشغله حتى حرم ما حرم من ذلك بتعريض غير صريح، والله أعلم.
Alaihi wasallam.
ابن بطال yake cewa menene ma'anar lam yuqarib?
Na'am. Na'am.
Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi kinaya ne, yayi hannunka mai sanda ne, saboda yana so ta hannun wannan hannunka mai sanda ɗin ya hana Khalifa Usman shiga kabarin matar shi.
Na'am. Na'am.
Waƙat kana, alhali lalle tabbas Khalifa Usman ya kasance a haƙƙan nasi bi zalika, ya fi kowaɗanne mutum, ba wani mutumin da Khalifa Usman bai fi shi hakki na ya shiga kabarin nan ba.
Na'am. Na'am. Kabarinta. Na'am.
Amma tare da haka uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Me yasa ya fi kowa hakki? La'annahu kana ba'alaha, saboda shi ne menene?
Ƙwarai.
Mijinta.
Mijinta. Na'am.
Saboda haka tunda shi ne miji ya fi kowa menene? Haƙƙi.
Ya fi kowa haƙƙi a kanta.
Amma me yasa uban tafiya ya haramta mishi wannan hakkin ta hanyar hannunka mai sanda?
Na'am.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ayyukum lam yuqarib al-laila ahlahu, wane ne wanda bai iyalin shi ba?
Na'am. Kusanci iyalinsa ba.
Kaga wannan zuwa da kalma ahlahu a wata ruwayar sai ya taimaka masu cewa yuqarib yana nufin ma'anar kusanta.
Na'am. Kusanta.
Yace sakata Usman, Usman ya yi shiru, yana jin wannan tambayar sai ya yi shiru, saboda shi ya san cewa menene?
Na'am.
Ya kusanta.
Ya kusanci iyalinsa. Na'am.
Walam yaqul ana, kuma bai ce ni ne ba ne. Me yasa? Saboda ya san cewa lalle tabbas a daren da na Ummu Kulsum ta yi wafati ya kusanci ɓoye shi.
Na'am.
Walam yashghalhu hammu, damuwa da juyayi na musibar da ta auku ga Ummu Kulsum bai shagaltu da shi ba.
Na'am. Na rasuwarta.
Na rasuwarta.
Na'am.
Wanke da'i sihirihi, yankewar shi da sukartaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma bai dame shi a wannan daren ba.
Sukurtakansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma bai dame shi ba. Na'am.
Bai hana shi ya kusanci menene?
Na'am.
Iyalin shi ba.
Iyalinsa ba. Na'am.
Fa hurima bi zalika, saboda wannan aikin da yayi. Me yasa aka haranta mishi? Kace shi Ibn Battal yana cewa babban dalilin haranta mishi fa wannan aikin da yayi ba mujarradin kusanta iyalin ne ya jawo mishi ba.
Na'am.
La, rashin damuwa da al'amarin Nana Ummu Kulsum da kuma hasarar da ya na yankewa, ya shagaltu da wancan aiki din, sai ya zama an haramta shi ba.
Ita iyalin nasa. Na'am. Amma bai dame shi ba. Na'am.
Wato wannan yana nuna cewa wafatinta da yankewar sukurtaka shi da manzan Allah, zaman su shirkin manzan Allah bai dame shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yasa ya tafi zuwa wannan.
Bai ɗaɗa shi da ƙasa ba. Bai dame shi ba.
Saboda haka menene dalilin da yasa aka hana shi?
Na'am.
Mujarradin ya kusanci iyali? Kalla, rashin wannan damuwar ne.
Na'am.
Fa hurima bi dhalika ma kana haqqan lahu.
Na'am.
Wannan yasa saboda haka uban tafiya ya haranta mishi abin da yake hakkin shi.
Na'am.
Wa kana aula bihi min Abi Talha wa ghairihi. Ya fi Abi Talha da waninsu, tunda dama mun faɗa wasu malamai sun ce ai ba iya Abu Talha ba ne. Imam Ali alaihi salam yana ciki, zan lissafa mana mutane waɗanda waɗanda ba su yi wannan aikin ba.
Na'am. An lissafa mana mutane da yawa a wata ruwayar da muka karanta.
Shi ma wannan Ibn Battal yana so ya ce ba iya Abu Talha ba ne, da gaskiyar wayar Bukhari tana nuna Abu Talha ne, amma ba iya Abu Talha ba ne bai wannan aikin ba, wa ghairihi, da wani shi.
Na'am.
Ya ce wa hadha bayyinin fi ma'anar hadis, wannan wani abu ne bayyana ma wannan hadisin.
Na'am.
Inda mutum ba yana so ya yi mukabara ba ne, ya yi ya ga gaskiya ya kauce mata ba, wannan wani abu ne da yake a bayyane.
Na'am. Ko kuma ya so ya kwaskwarima.
Dan Allah dan annabi, da gaske wannan wani abu ne da yake bayyanan.
Duka dai.
Ya ce wannan bayyanin wala Allah, amma me yasa, ta yaya manzon Allah ya sani?
Na'am.
Ya ce wala zai iya yiwa ta wahayi manzon Allah ya sani. Wannan kadan dole manzon Allah ta wahayi ya sani.
Na'am.
Allahumma illa sai in za a ce akwai wani a cikin gidan da ya kwashe kafafu ya je ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labari.
Ya je gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wanda kaga abin da yafi ƙarfi kuma shi yasa ya ce wala Allah kila abin da yafi ƙarfi cewa ta hanyar wahayi ya sani.
Na'am.
Falam yaqul lahu shay'an, amma manzon Allah bai zo ya ce mai abin da kai ba daidai ba ne.
Na'am.
Me yasa? Ya ce la'annahu fa'ala fi'lan halalan, saboda aikin da ya halal yayi. Yanzu kaga in muka kaddara da cewa walam yashghulhu al-hammu bil musiba wa inqita'i saharihi, wanda ya faɗa shine babban dalili, ya ƙi shagaltuwa da wannan, ya bar wannan, ya je ya aikin da ba shi, ga aikin da ya kamata ya yi sai ya bar shi, ya tafi aikin da ba shi ya kamata ya ba.
Na'am malam. Na'am. Amma bai ba. Na'am.
Amma wannan aikin da ya kamata ya saban Allah ne, kalla kusanta iyalin shi ne.
Ƙwarai.
So saboda haka manzon Allah bai buƙatar ya ce mai wani abu. Amma ko to me yasa zai hukunta shi? Ya ce ghaira anna musiba lan tablugh minhu mablagan yashghuluhu hatta hurima ma hurima min dhalika bi ta'ridin ghairi tasrih. Me yasa?
Na'am.
Saboda bai damu da wafatinta ba, bai damu da matsayin da take ciki ba, iyalin shi ce, an yi zaman mutunci na soyayya, amma kuma gashi daren da ake karɓar ranta ya shagaltu da aikin shi ya ƙyale ta.
Na'am. Na'am. Na soyayya. Aikinsa. Ƙwarai. Na'am.
Ya ce wallahu a'lam. To Allah ne masani.
A ƙarshe Allah masani.
Wannan kaga malami na biyu da bayanin shi kaga yafi wancan da ya gabata bayyana.
Na'am, akramakallah.
Wannan ina ya zo? Ar-Rawd al-Anf fi sharh sira an-nabawiyya li Ibn Hisham na Suhaili ne, wafatinsa shekara ta 581, ta hakikin Umar Abdussalam As-Salami ne, bugun Daru Ihya Turath al-Arabi ne, Beirut, bugu na farko shekara ta 1421, wanda ya daidai da shekara 2000 miladiya kenan. Littafi yana da juz'i 7, a juz'i na 5 shafi na 227. Wannan kaga malami na biyu da yake ƙara haska mana da ƙarin bayani akan ra'ayi na biyu.
Na'am, akramakallah.
Wannan malami na uku, qawluhu lam yuqarif, me ma'anar shi? Yace wa hukiya an Ibn Habib anna sirra fi ithar Abi Talha ala Uthman anna Uthman kana qad jama'a بعد جواريه في تلك الليلة، فتلطف صلى الله عليه وسلم في منعه من النزول في قبر زوجته بغير تصريح. Yace Ibn Habib shi ma ra'ayin shi shine wannan. Me yasa manzon Allah Ya fifita Abu Talha tare da cewa bai da wata alaka da mamaciya din na Ummu Kulsum, bai da wani alaka da ita.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Da mamaciya, na'am. Ƙwarai.
Amma ga mai haƙƙi wanda ya fi kowa haƙƙi, tare da haka aka hana shi haƙƙi. Me yasa aka yi wannan aikin? Ya ce saboda Khalifa Usman a daren da ta yi wafati ya kusanci wani ɓangare na baiwashi, ya kusanci baiwashi.
Baiwarsa. Na'am.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hannunka mai sanda gurin hana shi shiga wannan kabari din, ba tare da ya zo karara ya ce abin da ka yi fa baka kyauta ba.
Na'am. Kabari ɗin.
Ta hanyar hannunka mai sanda yanzu cewa wannan abin da ka yi baka kyauta ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka akwai buƙatar Abu Talha ya shiga. Wannan ban san menene alakar shi da cewa wani aiki ne na halar ya yi.
Na'am.
Wanda ya sa ba a yi mishi magana ba. Ma damar uban tafiya muƙaddara masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko da aikin halal ne, sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yi aiki bai burge shi ba. Dan Allah dan annabi, akan mizani na so da ƙauna.
Na'am.
Dan Allah wani irin aiki ne? Kuma wane ne ba a burge ba?
Kaga dole zai kasance akwai kuskure a cikin sa malam.
Mai muƙamin ƙaba ƙausai ne au adna. Wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama.
Na'am.
Wama ahbabta idh ahbabta walakin Allah menene? Ahabba a bisa ka'ida.
Na'am.
Me wannan muƙami din sai aka yi aiki ba a burge shi ba.
Kuma tare da cewa aikin halal ne.
Kuma aikin halal.
To kaga yana nuni da cewa lallai akwai kuskure a cikin malam. Akwai kuma wani abu wanda yake mai girma.
Da gaske, da gaske aikin halal ne. Ƙari akan wannan kuma hakkin shi ya ɗauka ya ba wani. Ƙari akan wannan ba ajanabi, wato wanda bai da alaƙa da zumuntar iya da ta baba da mamaciyar.
Kuma tare da cewa tare da cewa kuma gashi shi mahaifinta ne.
Shi mahaifinta.
Wato malam shi yasa kamar yadda kuka faɗa akwai tambayoyi masu yawa waɗanda suke a cikin wato shi wannan hadisi ɗin.
Wani a ina ya zo?
Na'am malam.
Fathul Bari, sharhu Sahih al-Bukhari, marubucin littafin Ibn Hajar al-Asqalani ne, a bugun Darul Ma'arifa Beirut shekara ta 1379 ta hakikin shi Ibn Hajar al-Asqalani ne suka ce a littafin yana da jizi'i 13, jizi'i na 3, shafi na 170, na 150 da
Da 59. To akaramakallahu ba tare da mun katse ku ba za mu nemi ijaza a wajen ku domin mu je hutun ƙanƙanin lokaci.
La mushkila malam, la mushkila.
To masu kallon mu masu daraja, insha Allahu ta'ala za mu je hutun ƙanƙanin lokaci a cikin wannan shiri na fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafin mu dawo mu ɗora a inda muka tsaya. To masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri naku mai albarka, shirin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a inda muke bahasi akan wato ɗaya daga cikin 'ya'yan manzon Allah Ummu Kulthum salamullahi alaiha. Insha Allah ta'ala za mu koma cikin wannan bahasi namu tare da Hujjatul Islam wal Muslimin. Akarmakallahu, mun sake waiwaiwa zuwa gare ku.
To Malam Muhammad, insafi duk mutumin da ya tsaya ya kalli mahanga ta farko, kaga dama ta fi ta biyu sama.
Na'am akarmakallah.
Ta biyu ita ta sassauta. Illa ita ma insafi duk wanda ya kalle ta ya san ba a warware matsalar komai ba.
Na'am.
Wanda babu shakka a ce matar mutum ta rasu a daren, balma wasu shi mai daidai da masu sharhin farko da muka karanta ba wai rasuwa ta yi ba, lokacin ake zakiranta.
Wato tana cikin halin, na'am.
Ana halin ɗaukar rai, kuma a lokacin mutum ya barta ya tafi ya kusanci baiwashi. Wannan babu shakka duk mutumin da ya kalle shi zai ce wallahi ba a kyauta ba.
Ƙwarai kuwa sosai.
Wannan yasa Imamu Tahawi ya lura cewa mu yadda da ra'ayin farko musiba kubra, mu yarda da na biyu yana nuna musiba. Saboda wannan wani abu lala na farko laifi aka ce wannan kaga za a zo a fara bahasi wani irin laifi ne.
Akbar. Wane irin laifi ne ƙwarai.
Na biyu su suka sassauta shi suka ce yana nufin ya ƙyale ta, ya ƙi shagaltuwa da ita. Imamu Tahawi ya ga shi ma wannan wallahi muka yarda da shi fa Khalifa Usman fa wallahi wannan mukamin da muke faɗa muna wani zunna raini kaza ne, yana da matsayi kaza, yana da alamar tambaya fa.
Ƙwarai.
Saboda mutum ya sawwara da kanshi, wani mai aure ya sawwara.
Ƙwarai.
Cewa yanzu matar shi da suka yi zaman soyayya, wanda kaɗan an ce zaman Khalifa Usman da Nana Ummu Kulsum na menene, za su ce na soyayya ne, zaman mutunci ne, zaman so da ƙauna ne, zaman ana girmama juna ne.
Tun da gashi. Ƙwarai.
Mutum ya ɗauko shi ya kaddara a ce ga wata mata da yake tsananin so, ko da ba 'yar manzan Allah ba ce, balantana mu ƙara da cewa 'yar manzan Allah.
Na'am. Na'am.
Sannan ƙari da cewa ya san cewa yanzu wannan matar in ya rabu da ita ba zai ƙara samun wata tagomashin haɗuwa da jinin manzan Allah ba, kuma a haka ana karɓar ranta, wai bar ta ya tafi zuwa kusanta iyalin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah dan annabi, a lissafi mantikin so da ƙauna, akwai wani wanda ya san soyayya da zai karɓi wannan?
Malam. Ina babu.
Wannan ƙari mu ɗauko shi mu ba 'yan uwa mata, mu ce sawara 'yar uwa, ke ce ana karɓar yanki ba ma wai baiwa ba, la kishiya,
Ƙwarai. Sai mana hukunci ba. Kishiya ma.
kuma ran kwananki ya ɗauka ya kai ma menene kishiyarki, ba zai iya haƙuri ba. Sawara ki gani wani irin hukunci zaki mai.
Ƙwarai.
Wannan Imamu Tahawi ya fahimci cewa wallahi wannan ba abin da kuka warware ba, da masu cewa laifi ya yi da ku da kuke wannan bayanin duka akwai matsala.
Akwai matsala.
Saboda haka Imamu Tahawi ya ce akwai buƙatar mu samo mishi wata ma'ana fa. Wace irin ma'ana? Mu ce kuskure aka yi, asali ba yuqarifu ba ne,
Na'am. Ma'ana ya ce a matanin hadisin kenan an yi kuskuren.
yuqawilu ne. Da kaga yi mana kaga yuqarifu da yuqawilu a wazani ɗaya suke.
Na'am.
A farko yuqarif akwai ya'un, akwai kafin, akwai alif.
Na'am.
Maimakon mai ruwayar ya kawo wawun da lamun, sai ya tuntuɓen harshe ya tafi zuwa ina ra'un da fa'un.
Na'am.
Wannan a cikin wallahi ina Imamu Tahawi ya samo shi, Allahu a'lam.
Na'am. Wato malam nan duk cikin ƙoƙarin neman mafita ne kenan.
Ai ya san cewa ma'ana ta biyu insafi da gaske ba ta ko ita aka karɓa, an san cewa abin da ya ba daidai ba ne. Wannan yasa shi ma Ibn Battal ya faɗa bai burge manzon Allah ba.
Ƙwarai da gaske.
Baka burge manzon Allah ba abu ne mai sauƙi a duniyar wanda ya san kiman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Musamman ma kuma a yadda shi sosai, kamar yadda shi kuma ɗin ake faɗa a matsayinsa misali a musulunci yadda ake faɗa, kaga abu ne babba.
Wani yana nuna bai burge Allah ba. Wannan yasa Imamu Tahawi yake cewa la yuqarifu duka ajaba hasin shi kwat asasan hadisin ba yuqarifu ba ne, yuqawilu ne.
Na'am. Ma'ana an samu kuskuren ita kalma ɗin.
Akwai tasyifi, masana hadisi sun sani akwai ruwayoyin da akwai tasyifi a ciki. Wani abu ne da a duniyar hadisi wani lokaci yan karamar kalma za a canza a larabci ma'ana ta ba da wani abu.
Na'am. Ƙwarai. Harafi ma malam wani lokacin.
Saboda haka wannan hadisi din akwai tasyifi a ciki. Asalin shi menene? Lam yuqawil. Ku haska muna ibarar shi, ya ce ai lam yunazi' ghayrahu al-kalam la'annahum kanu yakrahuna al-hadisa ba'da al-asha.
Na'am.
Imam Tahawi yake cewa lam yuqarib ba fa lam yuqarib ba ne, lam yuqawil ne.
To.
Da ma'anar cewa Khalifa Usman, manzon Allah yana tambaya wane ne a daren da ya gabata bai wane ne a daren nan bai yi menene jayayya da sahabi dan uwan shi ba.
Na'am.
Me yasa manzon Allah zai wannan tambaya? Yace saboda sahabbai sun kasance suna ƙi da gaba a zo a menene tattauna bayan an yi sallar isha.
Bayan sallar isha.
Wannan kaga yanzu Imam Tahawi zai ɗauki hadisin nan ya ɗora shi akan menene masu majalisa a guraren mu. Imam Tahawi yana so ya ce ku sani addini ba baya son wannan majalisar da kuke yi bayan isha'i. Ku tattara naku da naku ku tafi zuwa gurin iyalanku ku zauna.
Ta dare. Ku yi koyi da sahabbai.
Yawwa. Khalifa Usman bisa rashin sa'a sai ya zama ya yi zaman majalisa a wannan lokacin.
To.
Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana shi hakkin shi. Wannan kaga
To amma malam shi in muka kalli wannan za ka ga misali a hankalce abu ne wanda ya kamata ma za a iya yadda da shi haka.
shi kaga saboda haka Imam Tahawi yana cewa a ka'ida ta fiqhu miji ma damar ya zaman majalisa, in dai matar shi ta rasu a daren nan kar ku bari ya shigar da ita a cikin kabari.
Bisa wannan hadisin kenan.
Bisa wannan hadisin.
Na'am.
Me yasa? Saboda Khalifa Usman ya yi, manzon Allah ya hana shi. Saboda haka sunna, wannan wata sunna ce da malamai suna aiki da ita, la ba aiki da ita ba wanda in an zo ma malamin da zai binne ba mu taba ganin wani malami ya zo ya ce to da Allah wane ne daren nan, zai zo ya ce to malam da Allah ka yi haƙuri, ban san jiya ka yi zaman majalisa ba ko ba ka yi ba.
Ba kai ba, na'am.
Wallahi na tsammanin mai wanda aka wa rasuwar zai iya marin malamin.
Sosai ma kuwa malam.
Da an yi min rasuwa ka zo kana tambaya ta na ya zaman majalisa, wannan wace irin magana fushi zai yi.
Zai ce to wannan wace irin magana kake yi? Ko na yi magana? Na'am.
Imam Tahawi ya ce haka manzon Allah yi.
A'a.
Me yasa? Saboda ya kare karama Khalifa Usman.
Ba tare da tunanin me wannan magana za ta haifar ba.
La, ba tare da tunani ba, me za ta haifar ba.
Na'am.
Alakar.
To malam, akwai abubuwan mamaki da yawa a ciki.
Wannan a littafin a ina zo Umdatul Qari Sharhu Sahihul Bukhari na dai Badaruddin Al-Aini ne, wafatinsa shekara ta 855. Littafin da dai muka haska ne juz'i na 8 shafi na
Na 76.
Wani malamin ya fahimci cewa Imamu Tahawi kawai yana so sai ya kare Khalifa Usman Ko ta halin yaya.
Ko ta halin yaya. Na'am. Kuma ko kimar wace za ta zube.
Wallahi ai su a nan shi malamin ba zai kawo cewa ana sauke karamar uban tafiya ba, saboda musiba ce akan musiba. Bayan ya kawo magana Imamu Tahawi sai ya sharhi ko haska mana, ya ce wa ta'aqqaba bi annahu taghlitun lithiqa bi ghairi mustanadin wa ka'annahu istab'ada an yaqa'a li Uthman dhalika لحرصه على مراعاة الخاطر الشريف، ويجاب عنه باحتمال أن يكون مرض المرأة طال واحتاج عثمان إلى الوقاء، ولم يظن عثمان أنها تموت تلك الليلة، وليس في الخبر ما يقتضي أنه واقع بعد موتها بل ولا حين احتضارها. Wannan malamin yake cewa Imamu Tahawi ya yi ta'akkubi da ƙarin bayani cewa wannan yana nuna sauke karama ɗin Khalifa Usman ba tare da wani dalili ba.
Na'am.
Ta ina kuka samu yuqarif yana nufin yujami? Kuna da buƙatar dalili.
Shi kuma Tuhumar da yake yi kenan.
Tuhumar da yake yi, wannan yuqarifun da kuka faɗa, ya akai kuka gano yana nufin ya kusanta ne? Ta ina kuka gano shi? Wannan yana nuna kuna sauke karama Khalifa Usman ba ku da dalili. Wa ya ce muku yuqarifu ne?
Na'am.
Wa ka'annahu istab'ada, ya ce kamar Imam Tahawi yana so ya ce ba'idi ne, Ba zai yi Khalifa Usman ɗin da muke ta faɗa yana da karama kaza, yana da kaza, yana da kaza, wai ya zo ya irin wannan aikin da kuke faɗa ba.
Yana korewa. Na'am.
Me yasa? Li hirsihi ala mura'atil khatir sharif. Shi me ya dame Imam Tahawi ya kare karama Khalifa Usman?
Mahama yukallifu al-amr.
Yanzu shi kuma me wannan maganar yake cewa za mu iya warware matsala ɗin fa kuma mu kare karama ɗin, mu ɗan sassauta akan yanda na farko suka faɗa. Tunda su Ibn Battal me suke ce mana? Ana karɓar ranta ya fita ya ƙyale ta.
Na'am.
Wannan za mu iya cewa da gaske ina kuka samu shi? Matanin hadisin ne ya ce ana cikin karɓar ranta?
Na'am.
Ko kuma matanin hadisin ne ya ce bayan an karɓi ranta ya je ya shagaltu da kusanta? A ina kuka samu shi a hadisin? Ba ku shi. Ya ce wa yujabu anhu, za mu ba da amsa, amma da wane kuna da yaƙini? Ya ce la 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 la, tsammani ne. Ya ce akwai tsammanin rashin lafiyar ta yayi tsayi fa. Wannan kaga in aka ce na Ruqayya ce, wannan za a iya kawo wannan tsammanin.
Na'am.
Saboda dama an ce rashin lafiyar ta hana shi zuwa yaƙin Badar.
Ya hana shi zuwa yaƙin Badar.
Wannan kaga za a wannan yana cikin abin da yasa wasu suka ce wannan hadisin fa akan na Ruqayya yake magana, ba fa Ummu Kulsum ba.
Ba Ummu Kulthum.
Kadiyar Ummu Kulsum akwai ta, amma kun yayyanke hadisin ne, kuka ɗauko wani ɓangare kuka cakuɗa shi da wani. Amma wannan matsala ɗin akan na Ruqayya ne. To ba ni na cewa abin da suka faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne. Suka ce shi mai wannan sharhin yake cewa za mu iya rage abin da ya sa Imam Tahawi ya ga akwai buƙatar ya ɗauke yuqarifu ya mai da ita yuqawilu.
Yuqawilu.
Da wani dalili? Akwai tsammanin cewa rashin lafiya ta yi tsayi. Rashin lafiyar da Khalifa Usman kuma yanzu yana tsakanin ko dai ya tsaya ya kula da ita ko kuma ya faɗa aikin haramun. Walam yazunnu Uthmanu annaha tamutu tilka laila, kuma bai tsammani cewa wai za ta rasu a wannan daren, tunda an yi ta ɗauki lokaci ya yi ta haƙuri yana kulawa ta yadda yanzu tsananin buƙata ta kama shi, kuma bai zato da tsammanin cewa lallai za ta bar duniya.
Shi Usman. Tana rashin lafiya dama. Na'am.
Wannan ya ga to tunda akwai wata hanya ta shari'a da Allah ya yi mai, maimakon ya zauna haka kuma zai iya yiwa kila ma ta samu sauƙi, sai ya ga bari ya tafi ya kusanci ba shi.
Na'am.
Walaysa fil khabari ma yaqtadi annahu waqi' ba'da mautiha. A cikin hadisin nan ba wanda yake ba wani abu ne nuna cewa da Ibnu Battal yake ce muna bayyinin ne ma'anar shi, a ina ka samo shi a hadisin? A ina yake bayyana ya kusance ta bayan mutuwarta ko kuma ana karɓar ranta? Bal wala hina iqtidariha, a ina ka samu cewa a hadisin ana cikin yayin karɓar ranta ya ƙyale ta ya tafi?
Kaga shi ma nan yana buƙata a bi shi a tuhume sa malam.
Wannan yana nuna la ba ta rasu ba a lokacin da ya kusanta, illa kawai bisa kaddara ne yana dawowa sai ya tarar da menene ya ta rasu.
Ta rasu.
Saboda haka dan Allah dan annabi, idan haka ne, na farko ya ce tsammani ake yi. A ina a cikin hadisin nan ya gano wannan abin da ya faɗa?
Na'am.
Shi ma babu shi.
Shi ma yana buƙata.
Ba a matanin hadisin ba wanda ya ce wannan bayanin da ya haka yake nufi, babu.
Kuma in wani waje ne daban bai kawo ba.
La, ba wani gurin. Shi ma shi yasa ya ce ihtimal, tsammani ne. Kamar yadda kuma akwai tsammanin abin da Ibn Battal ya faɗa shi ne. Me yasa ka ƙarfafa wannan tsammanin akan na Ibn Battal?
Ƙwarai.
Tarjihun bila murajjihin, ka ƙarfafa wani abu ne ba tare da dalili ba. Ibn Battal shi ma zai ce ma wannan bayanin da kai a matanin hadisin akwai shi? Babu. A ina a matanin hadisin ya gaya ma bai tsammanin za ta bar duniya?
Na'am.
An rubuta?
Kalla.
A ina aka gaya ma cewa lokacin ba karɓar ranta ake yi ba? A ina aka gaya ma cewa ba bayan wafatinta ba ne? Da ina ka samo shi a wannan hadisin? Ƙari akan wannan mujarradi, yanzu kana so ka ce mana manzon Allah ya hukunta shi akan wani aikin da bai yi laifi ba, saboda bai zato, bai tsammanin ta rasu, kuma a haka manzon Allah ya hukunta shi.
Na'am. Wato
Wannan wani irin annabi ne?
Wato abin da yake dilalar magana haka take nufi kenan.
Dalalan magana shi dole ya zama haka. Wanda shi yanzu me yake kalla?
Na'am.
Janibin Khalifa Usman yake kalla, bai kalli janibin manzon Allah ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda su Ibn Battal za su iya cewa wallahi mu maganar mu tayi, gara mu ce Khalifa Usman yayi laifi fa da wannan surar, da mu ce laifi ne amma ba na haramun ba, da mu ce manzon Allah ya hukunta shi akan asasin bayanin ka akan wani aikin da bai wa manzon Allah laifin li bai mishi na ba.
Na'am. Na'am.
Saboda me laifin shi? Matar shi ce bata da lafiya, bai tsammanin za ta mutu, kuma yayi ta haƙuri, ya ga cewa zai iya fadawa cikin matsala, ya je ya kusanci boyar shi, kuma haka sai manzon Allah ya zo ya hukunta shi.
Na'am.
Wannan wani irin annabi ne? Wani zai iya faɗar haka.
Sosai.
Saboda haka kai kana kallon janibin Usman ne, ka ki ka kalli janibin uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wato shi yana kallon tudun Usman ne.
Saboda haka idza dala al-amri, in al'amari ya kewaya baina tsakanin girman Khalifa Usman da girman manzon Allah, fa girman manzon Allah aula a kare shi akan girman Khalifa Usman.
Baya kallon. Na'am.
Saboda haka da wannan bayanin kawa kake sauke karama. Manzon Allah yana hukunta mutane akan wani abu da ba su sani ba, bisa kaddara ya auku. Allah ya kaddarta ya auku a haka, kuma yayi manzon Allah wahayi, kuma manzon Allah ya hukunta Khalifa Usman akan kaddara Allah da bai da wani laifi da ya a ciki.
Na'am. To malam, rashin son gaskiya ya rufe ido.
Wannan a ina ya zo? Kautsarul Ma'ani fi kashfi khabaya Sahih al-Bukhari, marubucin littafin Muhammad al-Khidr ne, a wafatinsa shekara ta 1354, mu'assasar Risala Beirut, bugu na farko shekara ta 1415, wanda daidai da 1995 miladiya. Littafin yana da juzi'i 14, a juzi'i na 13 shafi na 392.
Na'am.
Malam Muhammad, duk mutumin da ya kalli duk bayanan nan da malaman nan suka yi,
Na'am, akramakallah.
zai ga cewa na farko sun ce laifi ne, wanda su nasu insafi ya fi zama musiba, babban musiba, saboda akwai buƙatar a zo a yi bahasi wani laifi.
Wani laifi ne in an kaddara matsayin laifi ne.
Na biyu suka zo suka ce ala ba laifi yayi, amma laifi ga abin da yayi, wanda shi ma alhaƙu wal insafu, ba wani mai hankali da zai ce gaskiya ya kyauta, ba wani mumini da zai faɗi wannan.
Ƙwarai da gaske, bisa abin da aka ambata aka ce ga abin da, ƙwarai da gaske.
Allahumma yawwa, ba wani da zai ce ya kyauta. Wanda yasa shi kanshi manzon Allah bai yaba ma aikin shi ba.
Na'am.
Mahanga ta uku, Imam Tahawi ya zo ya ce kuskure aka yi, wala ba yuqarifu ba ne, yuqawilu ne.
Na'am.
Malaman nan suka yi mai raddi suka ce la, ba yuqawilu ba ne, yuqarifu ne inda yuqarifu. Amma za mu iya kare janabi ɗin Usman da wannan bayanin, wanda in muka karɓe shi yana nufin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a kare shi ba. Wallahi akwai wani wanda ya fi duk, ban san a ina kwakwalwar shi take ba, wani irin malami ne ya ce duk ku tattara wannan bahasin ku kare wannan hadisin yana bayyana falalar Khalifa Usman ne.
Kai. Waliyadu billah.
Ta ina? Allahu alim. Wai falala ce?
To ta ina malam?
Wallahi Allahu alim. Haka kawai haka suke wa mutane kuma.
Kawai zai zo ya ce ma daga cikin falalar Khalifa Usmanu akwai wannan aikin da ya bai burge manzon Allah.
To malam, mu dai gashi gashi yanzu malam mun karanta, kun caje mana hadisin nan ciki da bai, kun karanta ga wa'incan abin da suka faɗa masu abu, ba mu ga wani abu wanda yake nuni zuwa ga falala ba, illa ma akasin haka.
La wallah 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 la, ya ce falala ce. Saboda tsabar rena kwakwalan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me falala a cikin wannan ko ra'ayin Imamu Tahawi aka karɓa, shi ma yana nuna cewa menene ba falala ba ce.
To kaga malam, ai da ya kawo wani abu.
La aƙalla a ce yayi abin da ba shi addini yake so a yi ba.
Ƙwarai. Ai malam cike yake da zargi shi wannan hadisi din.
Ta yaya ya koma falala? Ku haska mana wannan malamin da ban san haka suke haka ana wani addoktor Allah in an yi magana su ne Ahlus sunna wal jama'a. Yace qala hal minkum rajulun lam yuqarif al-laila?
Ko da yake dama malam ba zai zama abun mamaki ba.
Ku haska mana ibarar shi. Ay lam yujami. Wa kana Uthman zawjuha, wa kana Uthman zawjuha awla an-nas bin nuzul ma'aha. ولذلك ينبغي أن نتعلم هذا عندما ندفن النساء، فنقول الزوج هو الأولى بالنزول مع زوجته، وإن لم يكن زوج فواحد من المحارم، فإن لم يكن هناك أحد من المحارم نسأل من منكم لم يقارف زوجته. ولعل العلة في نزول الرجل الذي لم يجامع حتى لا يكون قريب أحد بشهوات الدنيا. وعثمان كما قال ابن حجر قد جامع أحد جواره، ففي الحديث منقبة لعثمان. Yace hal minkum rajulan lam yuqarif al-laila, yanzu bayanin yake me ma'anar wannan. Yace ai lam yujami'u, wanda bai kusanci iyalin shi ba.
Na'am. Na'am.
Wa kana Usmanu zawjuha, Usman ya kasance mijinta, ko kuma wa kana Usmanu zawjaha, ko Usman ya kasance shine mijinta.
Na'am.
Huwa aula, ga sai mun kaddara wani abu cewa ya zama wannan zaujaha ya zama sunan kana ne, ko kuma la sifa ɗin Usman ne zaujuha.
Na'am.
Huwa aulan nasu bin nuzuli ma'aha, wanda kamar yadda na karanta zahiri mutabadiri shine wannan, kamar yadda na karanta ibara a farko cewa Usman wanda yake mijinta ne shine wanda ya kasance aulan nas bin nuzuli ma'aha, shine wanda ya kamata ya shiga tare da ita a cikin kabari.
Na'am. Na'am. Ya shiga da ita kabari. Ƙwarai.
Yace yanzu kaga ba tare da yayi wani ƙarin bayani ba, sai ya ce wala zalika yambagi, ya kamata mu koyi hukuncin addini a wannan a lokacin da muke so mu binne mata, sai mu ce azzauju huwa aula bin nuzul ma zawjatihi, miji shi ya kamata ya shiga kabarin matar shi.
Na'am.
Wa in lam yakun zawjun, in babu miji to sai a nemo wani mahariminta wanda suke dan uwanta na jini wanda ba aure a tsakanin su.
Na'am.
Fa in lam yakun hunaka ahadun min al maharim, in ba wani daga cikin su, nas'al mu tambaya wane ne a yau bai kusanci iyalin shi da dare ba, wanda asasan bai kusanci iyalin ba, ba wai ya kusanta bai yi wanka ba, la, asasan bai kusance ta ba.
Na'am.
Me yasa? Me fa'idar wannan? Yace fa'ida shine me yasa ba a son wanda ya kusanci iyali ya shiga? Saboda zai zama yana kusa da menene? Shawar duniya.
Sha'awar duniya. Na'am.
Da dan Allah dan Annabi, su wane ne shawar duniya? Mata.
Hai.
Wannan yana nuna har a ya ku taron mata masu kallo na da waɗanda sauti na zai je nan gaba gare su, ku sani ba a so ma wanda ya kusance ko ya sa mamaci a kabari, saboda ku menene?
Na'am, akramakallah.
Ku shawar duniya ce.
Bisa abin da suka rawaito.
Allah dan Annabi wannan addini ne? Dan Allah dan Annabi wannan addini ne?
Kalla.
Ita matan nan addini nan ya zo ya ce in mijin ya neme ta wajibi ne ta yi mai da'a, in ba ta yi mai da'a ba mala'iku za su kwana suna tsine mata, kuma in ta yi mai da'a kuma ya zama a hana shi shiga kabari saboda ya kusanci shawar duniya.
Kuma yanzu? Kuma a zarge ta ma malam.
Wai a zarge ta, wai kusantar ta shine daudar duniyar da akwai buƙatar kar mutum ya taɓa mamaci.
Hai.
Halakun wannan wani irin addini ne? Na irin wani irin addini ne? Matasan nan in suka zo aka karanta musu wannan suka ce wannan addini ba za mu yi ba, a rinka cewa sun yi da sun kafarta. Dan Allah dan Annabi irin wannan ya kamata a imani da shi? Dan Allah dan Annabi.
Ko kuma in sun ce wannan bai dace da koyarwa annabi ba, ƙarya ne.
A ce wallahi wallahi ni da nake magana wani zai ce na zagi sahabbai, tona tona kake da shi.
Sai a ce an zagi sahabbai. Taune taune ake yi.
Wannan shine tona tona. Wannan kun ce mana hukunci sunnan manzon Allah ce ba. Sunnan manzon Allah da kuma kun ki bayyana mana. A ƙarshe menene a aiki ana aiki da wannan sunnar? Mun taba zuwa, ni da tunda nake a duniya wallahi Allah zai yi ana yi. Tunda nake duniya ni ban taba jin an je makabarta ba ana wannan bahasin ba.
Ni ma ban taɓa ji ba malam.
Suna ce da ba aiki da ita.
Na'am.
Ya ce wa Usmanu alhali Usman a wannan lokacin, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa, ya kusanci ɗaya daga cikin baiwan shi. Ya ce fafil hadisi, saboda haka a cikin hadisi man qabatul da Usman akwai falalar Khalifa Usman ta ina, Allahu alam. An yi magana wai an yi bayanin hadisin nan, ba wani malami ko ƙwaya ɗaya a hadin da ya warware matsalar wannan hadisin, babu.
Hai. Ƙwarai.
Kullun yadda'i wasalan li Laila wa Laila la tuqirru bi hadha wala bi dhaka.
Duk wanda ya magana akan shi. Wato malam kenan mun fuskanta duk wani wanda yake ƙoƙarin ya faɗi ma'anar shi, wayanda suka yi sharhi duk kawai matsala suke karawa akan hadisi.
Kawai ne suka kara mai billa ne malam. Shi yasa wani malamin sunna ya zo ya ce in za mu wa kan mu adalci, wannan hadisin ba za a iya bayanin shi ba.
Kawai.
Ya faɗa ya ce ba wani malamin da ya warware hadisin nan, akwai matsala a ciki. Ko da kun warware matsalar Usman, manzan Allah zai ɗauko ba a janabi wanda bai da zumunta iya da ta baba ya haɗa shi da marce, saboda kawai wannan laifin da kuke faɗa Khalifa Usman ya yi.
Tare da kuma gashi shi mahaifinta ne, yana wajen.
Namiji ya taɓa jikin mace ba haramun ba ne a addinin musulunci.
Haramun ne.
Me yasa manzon Allah zai fifita wannan akan aikin Khalifa Usman da kuka ce mana na halal ne?
Ba muharramarsa ba.
Yace kawai mu faɗi gaskiya, wannan hadisin yana da matsala. Kawai yana da matsala, kawai matsalar da kuka kasa warwarewa. Wannan malamin da ya faɗa, wanda na ce malami ne, ko su suka ce malami ne malam, wai sharhin Sahihul Bukhari ne yake, wai Usama Ali ibn Muhammad, a littafin darussa ne yayi na a sauti.
Na'am.
So a mauƙe ɗin a shabaka al-islamiyya, juz'i na 8, daidai da yadda yake a shamila, a shafi na 5, wanda ya ce man ce me falala a ciki.
Na'am. Shafi na 5. Na'am. Na'am.
Malam Muhammad, ta'aliki.
Na'am, akramakallah.
Wala malam, wannan yasa al'allama al'amini yake cewa insafi wala a wannan hadisin, duk wannan bayanin da kuke ba ku kiyaye karaman manzan Allah ba fa.
Kai tsaye.
In dai wannan ma'anar da kuke faɗa na wannan hadisin shi ya auku, yana nuna ba ku kiyaye karamar annabi ba.
Na'am.
Me yasa? Ya ce na farko, manzan Allah duk wanda ya san shi, wa innaka la ala khuluqin azim ne, wa innaka la ala khuluqin azim ne, cewa mutum ne da yana birbishin kyawawan ɗabi'u.
Azim. Ƙwarai. Azim. Na'am. Ƙwarai.
Allah ya umarce shi ya suturce mu almuminai aibobinsu.
Ƙwarai.
Allah ya umarce shi ya kau da kai. Allah ya hana shi ya yi tajassusi, ya shiga shigula a cikin al'amuran annabi al'umma.
Na'am.
Me yasa manzon Allah a nan za ku zo ku sawwara mana shi ya shiga gidan Khalifa Usman, ya tona ma Khalifa Usman asiri a cikin sahabbai, a wani aiki da kuke ce muna na halal ne?
A bainar jama'a.
Me yasa zai zo ya saba a bainan mutane, ya ƙwace mishi hakkin shi, kuma ya ba wasu sahabbai hakkin shi, alhali an hana shi ya shiga shigula a cikin al'amarin mutane, an hana shi ya bayyana aibin mutane? A haka kuma kuka zo kuka sawara muna manzon Allah.
Na'am. Kuma tare da gashi suna cewa abin da ya ɗin halal ne.
Halal ne. Allahumma illa sai in za mu ce matuƙar ya tabbata manzan Allah ya yi haka, to ku dole laifin da Khalifa Usman ya yi ba fa wannan ne da kuke nuna mana ba fa wannan.
Ƙwarai.
Wani laifi ne da ya girmama girman da akwai buƙatar manzan Allah ya mu'amala da shi irin wannan.
Na'am. Wanda kuma ba su faɗe shi ba, suka ɓoye shi, ya girmama.
Ma damar ai ba zai yi su faɗe shi ba ne, ba zai yi su faɗe shi ba ne.
Na'am. Kuma zahiri yana nuna hakan malam, yanayi yana nuna haka ɗin.
Ma damar su ce da abin da yake Bukhari, dole su akwai wani laifi da ya dace, Allahumma illa sai in za a sauke karaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ƙwarai. Alaihi wa sallam.
Yake cewa saboda haka wai kuce muna wani aiki ne na halal yayi, wallahi wanda ya san kiman manzon Allah ba zai karɓi wannan ba. Manzon Allah nan wa innaka la ala khuluqin azim, raham rahim, wanda kuma an ce ya kau da kai, kada ka yi tajassusi, kai zama rahama a gare su, tausaya musu.
Ƙwarai da gaske. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Ƙwarai.
A haka kuma saboda an yi aikin halal ya zo gabar mutane ya tona mishi asiri kuma ya hana shi hakkin shi, mujarradin ya yi aiki na halal. Wani irin annabi ne?
Ha.
Wannan yana nuna cewa matuƙar ya tabbata manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa innaka la ala khuluqin yayi haka, wannan yana nuna laifin Khalifa Usman babba ne fa.
Waliyazu billah.
Akwai buƙatar ku nemi laifin da yayi wanda ya sa manzan Allah yayi wannan aiki, amma ba wanda kuka faɗa ba.
Ba wanda kuka faɗa ba.
Amma wanda kuka faɗa, wallahi sauke karaman manzan Allah kuke yi.
Ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Kun sawwara wani annabi ne da bai dace da manzan Allah Qur'ani ba.
Ƙwarai.
Wanda ya sa malamin sunan yake cewa bari in faɗa muku gaskiya, wannan hadisin kawai yana da matsala ba.
Kawai.
Ko haska mu ne, ya ce qultu fi hadha alhadith ishkalun ولم أرى من نبه عليه من شروح المؤلف، وهو أن أبا طلحة أجنبي عن أم كلثوم، فكيف يسوغ له إدخالها في قبرها Wa abuha alaihi salatu wassalamu hadirun.
Na'am.
Wa zawjuha hadirun.
Na'am.
Wa idha kana jama'a fi tilka al-laila hal yakunu jima'uhu mubihan مس الأجنبي للأجنبية؟ ولم أرى له جوابا، اللهم إلا أن يقال إن لمس الأجنبية من فوق الحائل الكثيف جائزا، ولم أرى من نص عليه من الأئمة. Wannan malamin sunna ya ce ku hutar da rayuwarku, ku bari in hutar da kaina in hutar da ku. Fi hadha alhadisu ishkalun. Wannan hadisin fa yana da matsala fa, duk wannan bayanin da kuka yi ba matsalar da kuka warware.
Akwai matsala a ciki. Na'am.
Muƙaddara kun ce wannan halali, ya ce walam ara man nabbaha alaihi min shuruhil muallim.
Na'am.
Kafi na a iya bincike na ban ga wanda ya sharhin Sahihul Bukhari ba ya yi sharhin wannan hadisin da yake wannan bayanin da nake yi.
Na'am.
Wa huwa shine menene? Abu Talha fa bai da zumunta iya bai da ta baba da Ummu Kulsum.
Ta baba. Na'am.
Ya aka ya halatta manzon Allah ya bashi izinin ya ɗauki Ummu Kulsum ya sata a kabari? Wannan yana nuna sai ya taba jikinta.
Abin tambaya. Ƙwarai.
Wa abuha alaihi salatu wa salamu hadirun. Kun ce muna Ummu Kulsum ɗin nan yar manzon Allah ce, me yasa shi manzon Allah ba zai shigar da ita da kanshi ba?
Kuma gashi yana nan.
Gashi yana nan. Wannan kaga masu cewa wallahi ba yar shi ba sai za su ce ai ba zai shigar da ita ba saboda shi ma ba yar shi bace. Ba yar shi bace, saboda haka shi ma ba zai iya shigar da ita ba.
Kaga kenan sun samu dalili. Na'am. Masu cewa ba yarsa ba ne kaga za su ce ga dalili nan abin da yasa bai shigar da ita ba.
Za su ce mana kin shigar da ita yana nuna ba yar shi bace, wal illa in yar shi ce, me yasa shi ba zai shigar da ita ba?
Na'am. Na'am.
Ya ce wa zawjuha hadiru, mijinta yana nan kuma.
Kuma. Na'am.
Wa idza kana jama'a, idan ya zama ya kusanci iya boyar shi ce, kusantar boya ce zai sa manzon Allah ya ba mutumin da ba zumunta iya ba ta baba damar ya taba jikin matar wani. Dan Allah dan annabi mu kalli tulu da karamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Yace walam ara lahu jawaban, ya ce ban ga wani malami, duk su ne ya dame su Khalifa Usman, karamar manzon Allah ta dame su, labaruwan su.
Ba ta dame su ba. Na'am. To.
Yace ban ga wanda ya ba da amsa a kai ba. Yace Allahumma illa sai in wani ya zo ya ce la ba matsala ba ne saboda tana da likafani, saboda haka lokacin da zai taba ai ba jikin ta ya taba ba, likafani ya taba, likafani shi kuma ba haramun ba ne ya taba shi.
Ba jikinta ya taɓa ba.
Yace shi kuma wannan ban ga wani daga cikin a'imma malaman fiqh da ya faɗi ya halatta ba.
Na'am. Na'am. To a karamakallahu afwan malam, bisa yanayin lokaci za mu ɗan tsayar da ku a nan malam, da Allah in muka dawo tun da wannan nukuta ce wadda take mai muhimmanci sai mu ɗora akan nan malam.
La mushkila.
To masu kallon mu masu daraja, da fatan kuna ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, shirin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma a haka ne za mu je a hutu na ƙanƙanin lokaci kafin mu dawo ya zama mun buɗe layukan waya domin kuma ku shigo cikin wannan shiri ku ba da taku gudunmawar ta hanyar bugo waya ko kuma turo da saƙo. Insha Allahu ta'ala za mu je hutun ƙanƙanin lokaci, da fatan za ku kasance tare da mu. Masu kallon mu masu girma, sannunmu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu, shirin fiyayyen halitta. Yanzu lokaci ne kamar yadda al'adar wannan shiri take da masu kallon mu za su iya bugo waya domin su yi tambaya ko ƙarin haske a cikin wannan shiri da kuma wato karanto wasu daga cikin saƙunƙunan ku da kuka turo. Kafin nan insha Allahu ta'ala a karmakallahu akwai wasu 'yan saƙuna da suka shigo mana wanda za mu so mu karanto su zuwa gare ku.
To malam insha Allah
Ga wata take cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, ina gaida mai gabatarwa da malami na Malam Judi. Muna jin daɗin wannan shiri na fiyayyen halitta, Allah ya ƙara hasken makaranta, a tashi lafiya. Sako daga Zainab Alhaji Auwal Gabarin. Da fatan malam sun ji saƙon wannan baiwar Allah.
muna godiya ƙwarai. Na gode ƙwarai.
Sannan ga wani bawan Allah shi ma a Gambo Buhari Fatimiyya yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, Fatimiyya Group suna gaishe da mai gabatarwa Muhammad Dauda tare da babban bako Sheikh Yusuf Umar Judi.
Mamnunin insha Allah
To akaramakallah akwai kuma kiran waya wanda ya shigo mana a halin yanzu. Salamu alaikum.
Muhammad Dauda.
Malam barka da warhaka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Muhammad Dauda.
Na'am, barkan ku dai da warhaka, da wa muke tare?
Kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara Zamfara.
Na'am, Alhaji Abu, barkan ku da wannan lokaci, barkan ku da shigowa wannan zaure mai albarka.
Alhaji Abu barka da shigowa.
Masha Allah, ina gaishe ka da kuma Malam Yusuf Judi.
Muna amsawa ƙwarai da gaske.
Na godiya ƙwarai Alhaji, Allah saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
Muna godiya sosai.
Al'ummar Mafara da Zamfara muna jinjina mama wannan shiri na fiyayyen halitta.
Na'am. Na'am, muna godiya.
Godiya ƙwarai malam da bibiya.
Shiri ne wanda al'umma ke amfana, waɗanda suka bayyana da waɗanda ba su bayyana, muna jin daɗin shirin sosai malam.
Mm. Na'am.
Allah ya amfana da mu gabaki ɗaya.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Alfarma annabi da ahlul
Malam na sassautar da zuciyarmu dangane da ganin wasu sun yi abin da ya wuce wuri haka, yadda malam ke yin bayani, saboda karatu ne. Sai duk mutum bai kai ba to za a yi masa uzuri, saboda abin da malam ke faɗa muna amfana da shi sosai.
Mm. Mm.
Malam, muna godiya, Allah saka da alheri.
Na'am, alhajin Allah.
A tashi lafiya, muna godiya malam, na
To muna godiya ƙwarai
To muna
gode sosai.
Alhaji, Allah saka da alkhairi.
godiya Alhaji, a kwana lafiya, Allah ya bar zumunci.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Na'am. To malam, ga wani saƙo shi ma yake shigowa yake cewa salam, Allah ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana daga Abubakar gidan Sarkin Fure Zaria, shi ma yana gaishe da malam.
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Na'am. To wala Allah malam ko za mu iya mu ci gaba da wato matanin da kuka
To insha Allah kafin masu lokacin su karɓa, in sun karɓa dai minti 2 na ƙarshe a bani in kammala bahasin nan sai ya zama zama mai zuwa mun rufe, za mu shiga sabon maudu'i.
to na'am. To akramakallah insha Allahu ta'ala.
Shi wani abu da shi wannan malamin ya ƙara tambaya, na farko dai mu kalli akwai maganar cewa sai fa ya taɓa ta.
Mm. Ƙwarai.
Wannan kuma ko da akwai likkafani, wannan yana nuna tun da kamawa zai iya shigar da ita.
Mm. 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 Tunda kuma cikin kabari ne bisa yadda yake a al'ada a zahiri wanda za a sa a cikin kabari dole tunda ba da wani abu za a rufe shi ba.
Kaga tambaya cewa ita daga dole, dole ne, dole ne, dole ne. Me yasa ba za a samu wasu, ba akwati za a sa ba, wancan lokacin ma babu akwatin sai ka raga.
Na'am, ba akwatin za a saka a ciki ba. Gaggan jikin mutum ne za a sa. Na'am.
To yanzu shi tambaya, me yasa dole sai an yi wannan aikin?
Na'am. Mm.
Shi manzon Allah ya shigar da ita, ko a nemo wani dan uwa na jini in tana da shi ya shigar da shi, ba ta da shi la akalla a samu mata, ko haramun ne mata su shigar da shi ita?
Na'am. Mm. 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 Misali tunda shi mahaifinta ne. Mm. Ba haramun ba ne.
Sai a samu mata su shigar da ita. Ya ce ƙari, ya ce shi wannan da kuke ce muna wanda ya sa aka hana shi saboda wanda ya kusanci mace yana kusa da shawa.
Na'am. Mm. Mm.
Ya ce wallahi wanda bai kusance ta ba ne kusa da shawa, ba wanda ya kusance ta ba, saboda wanda ya kusance ta shawar shi ta tafi.
Mm. Ƙwarai.
Kuma da gaske ne, yanzu bai da wani abu wannan shawar duniya, wanda bai kusanta ba ne yanzu yake da ta shawar duniya din.
Ƙwarai. Na'am. Mm. Na'am.
Allahumma illa sai in kuna so ku aibata mata ne, amma ba damar shawar ce hadafi, wanda ya zubar da shawar shi ne yake da shawar, ko wanda bai zubar da ita ba?
Mm. Na'am, wanda bai zubar da ita ba.
Wanda bai zubar ba.
Ƙwarai kuwa. Wato malam kaga shi wannan da ya faɗi wannan kaga kenan in abun kowa ya faɗi yadda yake so ne misali shi ma to bara ya kawo.
Yi mana kuma magana shi shafi gaskiya ce, wanda yake ɗauke da shawar ya fi fitinuwa, ya fi kusa da shaidan akan wanda yanzu bai ɗauke da shawar.
Na'am. Magana shi sai a anshe ta. Mm.
Me yasa za a aje wanda bai ɗauke da ita a kawo wanda yake ɗauke da ita a ce shigar da ita a gabari?
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Na'am.
Ya ce kama kuwa muƙarrar, ce wannan menene? Kam shi ne muƙarrar, shi ne tabbatacce, wa illa kun zo kuna yi mana dama da hagu. Ya ce wa qad tadhakartu qadiman ana wa ahadu ashiyakhi fi ishkali hadha alhadisi.
Na'am. Mm.
Ya ce tun da dadewa da ni da malami na muna ta tattaunawa, wallahi wannan hadisin ba yana da matsala, har yau Allah ya sa na zo na rubuta muku ku sani wallahi matsala yake da shi, yana da iskali malam.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Miya uku ne malaman nan ba za su faɗa ba.
Mm.
Ma damar ya inganta akwai wani abu da ya auku da ba sa so su faɗa, amma akwai buƙatar su laulaye shi da shurar da za su ɗaura ma uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan in ya auku, in hadisin ya inganta.
Mm.
In kuma wani ya zo ya ce la wala hadisin bai inganta ba, za mu ce suwa suka kirkire shi, masu su suka karama da muƙamin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Ya kai Bukhari ya kawo shi.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce judi an yi bayani baka gane ban ce la mushkila.
Mm. Mm. Ya kawo ma jawabin sosai.
Zo gaya min, zo gaya min bayanin da malaman nan suka yi wanda ya warware mushkila wannan hadisi din.
Mm. Na'am.
Zo ka yi bayani.
Mm. Ƙofa a buɗe take.
La mushkila. Me ya auku ne?
Mm.
Me yasa manzon Allah ya ɗauki wannan? Me muƙamin wa innaka la ala khuluqin azim, wanda an hana shi ya shiga gidajen mutane?
Mm. Na'am.
Me ya auku yayi wannan aiki?
Mm.
Me yasa zai ba ajanabi, mutumin da bai da zumunta iya bai da ta mata, ya bari ya taba jiki, kuma jiki matar wani, kuma yar shi, alhali shi a gabansa kuma a gaban mijinta, kuma shi zai iya shigar da ita kabarin nan, shi me yasa ba zai shigar da ita ba?
Mm. Kuma ƴarsa, kuma a gabansa. Mm. Wato malam kaga ba wanda zai yarda da wannan.
Me yasa ba zai shigar da ita ba? Ko haramun ne mahaifin ya shigar da yarshi a cikin kabari?
Kalla.
Me yasa ba zai shigar da ita ba? Idan Usman ya yi laifi ne irin wannan da kuke faɗa, ya ce mai ka tsaya bainaka wa bain Allah, ka ce astaghfirullah, ka tuba ga Allah, Allah ya yafe maka, zo ka shigar da ita.
Mm. Shikenan.
Me yasa ba za a kira matan shi ba?
Mm.
Me yasa?
Tunda dai tana matsayin matarsa ne ta rasu.
Tana matsayin matar shi, akalla yayi laifi ba zai iya ba, babanta ba zai iya shigar da ita ba, kila Allah ya saukar da ayar Qur'ani ya shigar ya shigar. Mata fa su ma ayar Qur'ani ce ba su shigar da kabari ba. Allah ne zai ce bai mata ba sa zuwa makabarta. Wannan malamin ya hutar da rayuwar shi, ya ce ni tuntuni da ni da ɗaya daga cikin malamai na mun ci wannan hadisin wallahi yana fa da matsala fa.
Malam.
Da gaske Bukhari ya ruwaita, sauran malamai sun ruwaita, isnadin shi ya inganta ko inganta muna shi, amma me ma'ana shi?
Na'am. Na'am.
Ma'ana ingantacciya
Babu. Gaskiya ne malam.
don ma'anar da ku bayar, Allahumma illa sai in za ku zo ku ce Khalifa Usman ya yi wani babban laifi ne wanda ya sa manzon Allah ya yi wannan aikin, kuma ba za ku iya faɗar wannan ba. Wannan ya sa duk bayanan da kuke yi wa kuke ɗaura ma laifi?
Shikenan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa duk wannan zagayen da kuke ba wani a cikin ku da ya wanke manzon Allah sallallahu alaihi wa Zagaye ne mana, zagaye ne mana.
Ƙwarai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan zagaye-zagayen da suke yi. Dan malam, ƙwarai, tunda za ka iya kiran shi zagaye ne wannan suke yi. Wannan ya ce kaza ya zagaya ta can ya ce kaza.
Wannan yake nuna ma hadisin a bayyane yake. Shi kan shi wannan zagaye yana nuna hadisin matsala yake da shi mana.
Kuma malam, abin da zai baka mamaki shine su kansu wanda suke magana akan hadisin, in ka zo ka ce musu to ku haka ne, har ga Allah kun yadda haka ne, yanzu ma'ana shi yana nufin kaza, yana nufin kaza, ba za su yadda ba kuma.
La wallahi malam. Wannan ina ya zo Kausar al-Ma'ani, dama ya faɗa fi kashfi khabaya sahihul Bukhari na Muhammad al-Khidir ne, wafati shekara ta 1356, littafin da dai muka nuna ɗazu a juzu'i na 11 shafi na 392.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga insafi duk a malaman nan ya fi sun adalci. Ya hutar da rayuwar shi, ga wannan hadisin matsala yake da shi, kuma matsalar da ba a warware ta ba, alhaqu wal insaf.
Na'am. Na'am. Ƙwarai. To kaga wannan shi ya fi kwana lafiya kenan, zai kwana lafiya shi kenan ya huta.
Lala ya hutar da rayuwar shi mana, ya hutar da rayuwar shi.
Ba ruwan shi da dalilai ko kaza a bujuro mai da tambaya kaza.
La wallahi wani abu ne ya auku da ni ban san me ya auku ba. Wannan surar da kuke suranta min manzon Allah ya yi da wannan bayanin da kuke yi, ni ban yarda manzon Allah dina zai yi wannan aikin ba. In naku zai iya, ni nawa ba zai iya yin wannan aikin ba.
Ba zai iya wannan ba. Ƙwarai.
Saboda haka Khalifa Usman ya yi laifi da ya hana shi wannan, kaga dole in akwai buƙata a bincika, kuma kun ki gaya muna wani laifi yayi.
Ƙwarai.
Kawai ƙoƙari kuke yi ku ce ba wani abu ya zo ya yi ba, kuma a lokaci guda kuna nuna manzon Allah ya wani abin da hankali salimi wanda ya san addinin musulunci ba zai yarda manzon Allah ya aikata wannan aikin ba.
Ba zai ɗauka ba. Na'am.
So wannan kuma insafi magana shi malamin sunna ne, magana shi a muhalli take, abin dubawa ce. Mu kalli tudun manzon Allah. Ka'ida ta farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Idan mukamin shi ya tsira sannan mu zo ba wani uzuri.
Kafin duk wani wanda ake so a ba uzuri ko a kare.
Amma ba mu zo kuma mafi yawan malaman nan masu irin wannan salo ɗin ba sa kallon janibin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ba sa kallo.
To malam, me yasa wai irin haka ba su kallon janibin manzon Allah, sai su manta ma da shi kawai ne haƙƙin manzon Allah ba za su kalla ba, kawai suna ƙoƙarin su kare wata martaba ne.
Wallahi shi ni a fahimta ta shi sun san cewa yanzu a wannan hadisin in suka kalli janibin manzon Allah za su tabbatar ma Khalifa Usman da laifi ne.
To menene matsala a ciki?
Tabbatan la shi ai Imam Tahawi ya faɗa. Matsalar shi wannan mukamin da muke ba ma Khalifa Usman dole ya zama ba haka ba ne. Sannan duk abin da ya sa manzon Allah ya irin wannan aiki yana nuna wannan aikin ya fi wannan abin da manzon Allah ya yi. So dole ya zama al'amari ne babba.
Ƙwarai.
Imam Tahawi ya fahimci karatun. Wannan yasa bai yadda koyo jami'o ɗin nan ba ne, saboda ita kanta ba ta warware matsala.
A'a. Kai, akwai abun mamaki malam.
Ba ta warware matsala. Wannan yasa kaga muna da karin magana.
Wato yanzu saboda shi wato Uthman, ma'ana a bashi kariya da sauransu, a kare shi, an gwammace ko menene za a yi a faɗa.
Allahumma illa sai in za mu samu wani ya ɗara wannan malamin ya ce asalin hadisin ma ba gaskiya ba ne, kirkira shi akai. Illa kawai yana da buƙatar ya kawo dalili ta ina aka kirkire shi. Wannan kaga in aka samu wannan to duk ya fi kowa cire tuta. Malam Muhammad Dauda ya fi kowa cire tuta.
Ƙwarai kuwa sosai.
Illa kawai ya zo ya ce duk wannan hadisin kirkira shi akai. Illa yana da buƙatar ya kawo dalili.
Na'am. Na'am.
Nan kaga na ba masu bincike sata amsa, su je su dora mawazin ɗin nan, su bi mazajen nan na Buhari su gano ko akwai wani makaryaci a ciki, su ce wala wani makaryaci ne.
Kuna cewa na'am. Su ce wani ƙwarai.
Kaga sun hutar da rayuwarsu.
Sun hutar da rayuwarsu. Malam, kamar na ji kuna so ku ce akwai karin magana da kuke so.
Eh mana, kaga ai mu muna da karin magana ai.
Na'am.
Kaga lokacin da Shehu Saduq yake cewa hadisai sun nuna manzon Allah yayi rakkamnuwa, me muke cewa?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Idza dara al-amr baina sahawin nabi wa sahwi saduq fa sahwi saduq aula min sahwin nabi.
Idan a yanzu Shehu Saduq ya zo ya ce manzon Allah ya rafkanuwa, karin magana ne mu a gurinmu. Yanzu al'amari yana tsakanin Shehu Saduq ya ce manzon Allah ya rafkanuwa da manzon Allah ya rafkanuwa. Mu ce Shehu Saduq din shi ya rafkanuwa ya fi da mu jingina ma manzon Allah rafkanuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine ka'idar da muka yi imani da ita. Duk abin da aka hada da manzon Allah ko na wane ne, ko da waye ne muka ga zai taba karamar manzon Allah ko wane ne, shi za mu ɗora ma wannan laifin.
Ko da waye, sai dai ya ƙasa, sai dai shi ya ƙasa.
Shi ya kasa, kuma shine ka'ida. Kuma na san ba wani musulmin da baya goyon bayana a wannan, sai dai a aiki a ki aiki da shi.
Ƙwarai da gaske.
Nan shine ka'ida.
Kamar yanzu yadda muka karanto a hadisan nan malam, abubuwa gashi nan.
Lala wallah mala, wannan hadisan sauke ƙaramin manzon Allah suke, sun sa shi yayi wani aikin da ya saba ma addinin musulunci, wai saboda Khalifa Usman yayi aikin halal.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Manzon Allah saboda an yi halal kuma zai sa a yi haramun?
Kalla.
Ya tashi ga wa innaka la ala khuluqin azim, dan Allah dan annabi.
Na'am.
Da ka san inda yan shi'a ne za a rinka cewa yan shi'a suna kaza kaza, yayi kaza kaza, surikin shi yana ce masa surikin shi kaza.
Ƴaƴan shi.
Yanzu Khalifa Usman ne surikin shi a cikin mutane, Bukhari ya ce yana menene, yana tuzarta shi saboda ya ƙyale yar shi ya tafi ya kusanci wata mace.
Bukhari ya faɗa. Amma
Wannan bina'an akan yuqarib, tunda Buhari shi bai ce yuqarib yana nufin ba, shi cewa ya zambo ne daidai da ta'liqin da yi.
zambo ya tsaya iya nan.
Kaga musiba kubura malam.
Wane irin zunubi ne bai bayyana ba, ya shiru.
Kasan haka suka ce manzon Allah yana faɗa za a wa yar shi kishiya.
Kuma malam, kamar yadda kuka faɗa, da a ce wani ne, da a ce wani ne ya faɗa, za a ce to kaji 'yan shi'an nan abin da suke faɗa, suna cewa kaza.
Mai mana haka suka ce yana faɗa za a wa yar shi kishiya.
Amma ga Bukhari nan ba a ce mai komai ba.
Yana faɗa za a wa yar shi kishiya, amma shi yawa 'ya'yan wasu. Wannan wani irin annabi suke suranta ma mutane? In ka ce ƙarya ne a ce ma mai babban littafi ya ruwaito shi, sun ma maza.
Wal-iyazu billah.
Saboda kar a ce mai babban littafi ya yi kuskure sai a ɗora ma manzo Allah. Wannan ni ina faɗa in aka samu wani ya ɗaura ma Bukhari laifin ya ruwaito hadisin da yake ƙirƙirarre.
Na'am.
Wannan shi ma ba su da jira'a ɗin.
To malam, muna da telefon insha Allah. Salamu alaikum. To kamar ta katse wannan.
Saboda haka ni yan uwa masu kallon mu, ni ba wai ina israri ba ne dole wannan hadisin ya inganta, balla ni janabin uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dame ni.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Cewa madamar hadisin nan ya inganta, to akwai wani abu da ya auku mai haɗarin gaske da ya sa manzon Allah ya ɗauki wannan matakin. In kuma wannan abin da kuke faɗa ya auku, shi ya auku, kaɗa'an manzon Allah bai hana shi ya shigar da ita a kabari ba, bai hana ba.
Alright.
Saboda wannan aikin halal bai sa manzon Allah ya ƙwace ma mutum hakkin shi. Aikin halal bai sa manzon Allah ya ɗauko ba ajanabi wanda bai da zumunta iya bai da taba ba ya ce ya ɗauki matar wani ya sa ta a kabari.
Balle har ya kai. Ƙwarai.
Manzon Allah ya girmama dai wannan. So ɗayan biyu, ko dai an yi wani aiki ne wanda ni gaskiya insafi da a ce zan faɗi mahangata shi cewa a wannan hadisi ɗin insafi akwai falauje a cikin naɗi ne fa.
Na'am. Na'am, akramakallah.
Akwai wani abu da ya auku da ake ƙoƙarin a ɓoye shi da ba a so a faɗa, amma ba da wannan surar da suka faɗa ba.
Na'am.
Illa menene akwai buƙatar a tsananta bincike. Amma mai muƙamin qaba qausaini au adana ba yanda za a yi ya hana shi haƙƙin shi, kamar yanda ba yanda za a yi ya sa wanda ba ajanabi ya ɗauki matar wani ya taɓa jikin ƴar shi ya shigar da ita, ba zai yi ya haka ba.
Gaskiya ne, balle har ya kira wani wanda yake tare da gashi yana wajen.
Wannan kada an ƙage ne da ƙari. Wannan kada an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba zai yi haka ba, ba manzon Allah ba, ko mutanen da muke rayuwa da su ba wanda ya taɓa haka.
Ƙwarai.
Me yasa sai manzon Allah? Me yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi?
Alaihi wa sallam.
Me yasa? So wannan a dunkule na faɗa ni dama tun farko akan maganar an yi aure Nana Ummu Kulsum ta aure Khalifa Usman tana bazawara, na faɗa ni ban yi imani da shi ba. So wannan ina nakalto abinda malamai suka faɗa ne saboda kammala bahasi.
Abinda
Amma babban hadafi na nakalto shi in bayyana ma al'umma abinda yake da alaka da uban tafiya, abinda yake sauke karama ce da ta manzon Allah, in gaya musu a nan wala ku shiga taitayin ku.
Kuma yana daga cikin haƙƙin wannan bahasin, tunda an biyo ta kai dole a ambaci wannan magana da
Magana akan manzon Allah kuma ba wani abu ne da yake nafila ba, wajibi ne malam. Musuluncin kakaf abu biyu ne, Allah da manzon Allah ne.
sallallahu alaihi.
So dole a yi maganar manzon Allah na gaske malam, dole ne wannan. Ko da ko zai sa a sauke karamar kowa,
Ko da kowa zai koma zero.
ko dama kowa zero ne in ba uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Babu ne in babu shi.
Na'am.
Shine namba. Duk saura menene? 0 0 ne. Yaushe za su tashi? Lokacin da aka zo nan ba ta zo mana.
Na'am.
Babu shi ba kowa malam.
Ƙwarai da gaske.
So wannan a dunkule abubuwan da suka faɗa akan 'ya'yan annabi da 'ya'yan annabi da Nana Khadija salamullahi alaiha. A Siddiqatul Kubra ba zan yi magana akan ta ba yanzu.
Na'am, Na'am,
Ba ta bahasinta na musamman ne za mu yi bahasi akai. Wannan a dunkule zan iya cewa abin da yake da alaka da 'ya'yan manzon Allah daidai da abin da suka faɗa na kammala magana akai. Saboda haka wannan yana nuna yanzu za mu tashi daga gurin da muka tsaya, wanda daga nan muka shigo, tunda mun yi magana aure, mun yi magana 'ya'yan da aka haifa. Wannan kaga a bisa ɗabi'a za a zo a fara magana aiko shi da abin da ya ci gaba. Illa magana sauran matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, insha Allah za mu yi magana sun muka zo magana auren da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi.
Na'am.
So wannan a dunkule abin da yake da alaka da wannan maudu'i na aje ma masu kallon mu. Na faɗa ni ina nakalto abin da suka faɗa ne, kuma ko yaushe mutum ya ga akwai wani abu da zai iya warwarewa ilmiyan, ba wai ta hanyar harigido da dajja da fauda ba, muna maraba da shi ya zo ya warware muna.
Suka faɗa ne, Na'am. Muna maraba da
Wala Allah ta kasiri daga guri na ne, bincike na ne, ban yi bincike yadda ya kamata ba. Akwai wasu da suka yi bayanai hannuna bai kai ba. Wannan ya taimaka min kuma ya taimaka ma masu kallo.
Na'am. To akramakallahu, kusan lokaci za a iya cewa yayi wanda ya kamata ya zama bahasin ya zo ƙarshe, mun dakata ana.
To insha Allah.
Insha Allah ta'ala, duk da akwai wani sako guda ɗaya ina ganin ba laifi mu iya karanta shi, yake cewa salam mai gabatarwa tare da Sheikh Yusuf Judi, muna godiya sosai da karatuttukan da kuke bamu. Naku Sa'idu Bomo Zaria, shi ma yana gaishe da ku a karamakallahu. To insha Allah ta'ala malam, ban sani ba ko kun kammala ko kuma muna iya naɗewa.
Mun kammala. Kawai abin da nake so in ce ma al'umma, musamman ma malamai, su rinka bari kwakwalwarsu tana aiki.
Na'am, akramakallah.
Sannan ka'ida ta farko a hadisi, inda yana magana akan wani, to su fara kallon janibin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Na'am.
Ba sauke karama shi sannan a je ba hasan wani. Ana sauke karama shi a tsaya daga nan gurin.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam menene? Jallayi.
Jallayi ne. Na'am.
Wannan kira na su kuma waɗanda ake gaya masu ma su bari kwakwalwarsu ta yi aiki. Duk wanda ya gaya ma wani abu da ka san kai kanka ba za ka iya ba, ya ce ma manzon Allah ya yi, tattara wannan abin ka samu bango mai kyau ka buga shi.
Ka yi amfani da hankalin da Allah ya baka. Na'am.
Kowa ya faɗa ku a kowane littafi ya zo. Wannan muka yi haka shine zai zama cewa mun kiyaye karama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba kuma saboda mu amfanar da shi ba, saboda musuluncin mu tubale biyu ne, Allah da annabi.
Gaskiya ne. Na'am.
Yadda za a tambaye ka la ilaha illallah, haka za a tambaye ka akan wani ne.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To a karamakallahu, muna godiya da wannan gudunmawa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya. To masu kallon mu masu daraja, da haka ne muka zo ƙarshen wannan shiri namu. Muna fatan cewa wannan shiri ya amfanar da ku kuma ya ilmantar. Insha Allahu ta'ala, kafin mu gama naɗe tabarmanmu, muna miƙa saƙo na ba da haƙuri ga waɗansu waɗanda suke turo mana da saƙunƙunan su ba mu samu karantawa ba.
Sai haƙuri na canye musu lokaci, afuwa.
Sai dai sai haƙuri, malam ya cinye mana lokacin yau. Insha Allahu ta'ala a nan ne za mu dasa aya a madadin gidan TV na Alwilaya TV Hausa da Hujjatul Islam wal Muslimin. Ni Muhammad Dauda da na gabatar nake cewa mu haɗu a cikin shiri na gaba.